Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano ya sake tabbatar da batun hana dokar lefe a jihar Kano da sauran tsarabe-tsarabe 18 da suke ƙunshi a cikin shirye-shiryen aure. Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, a yammacin jiya Alhamis 19 ga watan 1 na shekarar 2024 ya tabbatarwa da manema labarai lalle akwai waccan doka, wanda ya bayyana an samar da ita tun 1988. Kimanin sama da shekaru 30 da ɗoriya kenan da samar da wannan doka, wanda ya bayyana cewar an samar da ita ne saboda takaita al'amuran da suka shafi auratayya da kuma sauƙaƙa shi. Sai dai ya bayyana cewar duk dokar da aka samar da ita ta ɗauki tsawon wannan lokaci, lalle akwai buƙatar a daɗa yin duba a kanta, domin kuwa akan samu canze-canze na zamani.
To, na san cewa akwai wata tsohuwar doka, domin doka ce wacce aka yi ta tun a shekara ta 1988, wadda take yin bayani game da irin abubuwan da aka amince a yi da irin abubuwan da ba a yadda a yi su ba. Musamman idan aka duba sashe na 5 na wannan dokar, ya yi dogon bayani game da irin kayayyaki ko hidimomi da suka haramta da kuma waɗanda suka halatta. To amma dai kamar yadda aka sani, su dokoki walau na ƙasa ko na jiha, to sukan gamu da wato gyararraki, ko in ce sake dubawa daga lokaci zuwa lokaci. To shekara 36 kuwa abubuwa da yawa sun caccanja. Don haka duk dokar da ta tsufa haka, to tana da buƙatar sake dubawa, domin su dokoki akan so su kasance daidai gwargwadon yadda wato a zamani za su kyautata jin daɗin al'umma. Zuwa wannan lokaci mu dai wata buƙata ta sake duba wata doka bata gabata a gabanmu ba, kuma ba ni da masaniyar an kai irin wannan buƙatar kuma ina ne. Alal haƙiƙa, doka a bisa yadda a ƙa'idar shari'a take, idan har ba kwaskwarima aka yi mata ko aka yi mata gyara ba, za ta kasance mai aiki. Amma idan an yi mata kwaskwarima da gyare-gyare an sake dubawa, to waɗannan gyare-gyaren wajibi ne a la'akari da su wajen wato nazarin ita dokar. Ai kamar tsarin mulki ne. Ƙalubale na farko, tsabar yawan dokokin da muke da su a ƙasa da jihohinmu shi ne ya sa wajibi ne lokaci zuwa lokaci a riƙa tattara irin waɗannan dokokin guri ɗaya, domin mutane su samu kundin da yake ɗauke da su gabaki ɗaya, su yi nazarinsa don su san su gabaki ɗaya. Ɗaya kenan. Ƙalubale na biyu, babu shakka akwai buƙatar wato faɗakarwa, kamar shi ake kira public relations kenan. To kaga ko dai a mutum ne ya ba da shawara a yi, ko mutane a matsayinsu na wani group haka, wato jumlatan, ko kuma a'a daga majalisa ne ko daga gwamnati ne, to tun a nan gurin ya kamata a ce ana sanar da al'umma ta hanyar yaɗa labarai sosai cewa ga doka mai kama kaza, iri kaza, mai amfanin kaza, wadda muke ƙoƙarin ta tabbatu a matsayin doka.
Barista Haruna Isa Dederi kenan, kwamishinan shari'a na jihar Kano, kamar yadda kuka ji ya ambata da bakinsa. Wannan yana zuwa kwanaki 3 kenan bayan bankaɗo wannan doka da guda daga cikin lauyoyi mazauna jihar Kano, Barista Abba Hikima, ya bankaɗo tare da tabbatar da cewa dokar har yanzu tana aiki. Inda wannan ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma da kuma bayyana mabambantan ra'ayi da al'umma ke ci gaba da yi zuwa yanzu. Sai dai ko ya kuka kalli wannan batu na bankaɗo wannan doka da kuma bayanan da kwamishinan shari'a na jihar Kano ya yi, kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.